Muhimmancin maudu'i kullum dalilai ne ke sawa, ko dai tsananin buƙatan al'umma zuwa ga wannan abin, ko kuma kasancewan wannan abin wani abu ne wanda ba a tattauna shi ba cikin wannan al'umman kafin yanzu, ko ba a tattauna shi ta wannan hanyar ba. To waɗannan dalilai uku su ne kan gaba cikin dalilan da suke sa abu ya zama muhimmi. To ina zaton wannan maudu'in da nake son isaran shi yana da irin wannan muhimmancin, ƙila ma ya haɗa duka waɗannan dalilan guda uku, ƙila ma ya haɗa duka waɗannan dalilan guda uku. Kuma har sai mun gane shi, mun sa shi a cikin ƙwaƙwalenmu, mun sauke shi cikin ayyukanmu, mun gina mu'amalarmu da addininmu a kan shi, to sannan za mu koma zuwa ga fitra. Ina son maudu'in ya zama maudu'in muhadara ta musamman, amma kafin nan ina son in yi matashiya da shi akan maganar da zan yi yanzu. Wato akwai abubuwa guda biyu. Addini, ban sai zan siyagin shi da Hausa ba, addini da tadayyun, addini da attadayyun. Addini akan kansa, ina yawan ma mutane misalin sa in ce fari da kalan fari, fari da kalan fari. Akwai fari sirf a matsayinsa na fari, ko akwai kuma kalan fari, abubuwan da tajallin fari ke bayyana a cikinsu. Wannan tishu ɗin, rigar malam, rigar malam, rigar malam, nono, fenti, dan in ban ce nono ba sai malam ya, da sauran makamantansu, alli, fenti. Kaga waɗannan wasu abubuwa ne da fari ya sauka cikinsu. Ina fatan mun fahimta, amma ba su ne ainihin fari ba. Mun gane wannan? To haka addini da tadayyun yake. Ainihin addini shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi shi kadai, shi kadai. Ina fatan mun fahimta. Shi kadai, babu kowa bayansa. To duk wani namuzaj, duk wani namuzaj, sawa'un namuzaj ɗin nan na ɗan adam ne a ƙoƙarin shi na aikata addini, ko na mazhaba ce da fahimtar addini, Malikiya ne, Hanafiya ne, Hanbaliya ne, Ash'ariya ne, Maturidiya ne, menene madrasatul athari ne da suke faɗi, ko madrasatu alin ra'ayi ne da ake faɗa, ko mazahib ne, akadiyya, ɗariƙa, tasawuf, Shi'a, Wahabiyya, ko menene dai, sunansa tadayyun. Ina fatan mun fahimta. Sunansa tadayyun, ma'ana ƙoƙari ne na kusantan wancan ko tanzilin wancan addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a mustawan shi ne wannan ƙoƙarin ko a mustawan wannan al'ummar. Ina fatan mun fahimci wannan. Ƙoƙari ne na shi mai ƙoƙarin tanzili ɗin a mustawan kansa. Wannan na ce na shi mai yin nan har da Sayyidina Abubakar da Umar fa, da Uthman da Ali, duk tadayyun suka yi, tadayyun suka yi, ƙoƙarin fahimtan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kamanta shi gwargwadon ikonsu. Ina fatan mun fahimta. Don haka ɗan uwa, babu wani alhaƙul mutlaq in ba tare da manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan mun gane wannan. Alhaƙul mutlaq yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Duk wani ƙoƙari Bayan wannan muhawala ne na kusantan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kai. Da haka babu hukuncin itlaki a kansa. A wannan maudu'in zai bayu zuwa ga muhadara mai faɗi in Allah ya yarda daga baya, don mu gane ta'assubanci ga wata fahimta saboda ita kanta shine asalin dalilin wato dukkan rauni da ya sami al'umman musulmi. Zaton wata fahimta tana da mallakan gaskiya gaba ɗaya shine dalilin rauni da ya sami al'umman musulmi. Shi ake kira ta'assubanci ga fahimta ko ta'assubanci ga mazhaba, wanda ya taɓa faruwa a dalilin haka har ana salloli huɗu a masallacin Ka'aba a haram na Makka, watan masu kowane mazhaba, kai har an kai wasu malamai suna fatawar rashin halaccin auren mai bin wata mazhaba ga mai bin wata mazhaba. Sun koma kaman addinai daban-daban. Idan mutum yana malikiya, bai halatta ya auri 'yar hambaliya. Akwai wanda suke wannan fatawan a zamun nan da suka gabata. Har kusa-kusan nan ana sallah huɗu daban-daban. Malaman malikiya za su yi sallansu, malaman shafi'iyya za su yi sallansu, malaman hanbaliya za su yi sallansu, malaman hanafiya za su yi sallansu daban-daban. To ba abin da bai faru ba. To haka kuma fil mustawal aqdi, wannan mustawan furu'a ma ke wanda a haƙiƙa babu mai sabo cikin masu ijtihadi a ciki, ko da yake a cikin dukkan ijtihadi babu sabo, har a cikin usul din matukan ijtihadin ne, illa da yake ka san akwai abubuwan da ba a ijtihadi a asalolinsu. Don haka idan muka fahimci wannan ka'idar, zai sauƙaƙa mana, zai sauƙaƙa mana. Me yasa na yi wannan matashiyan? Kwanan nan, ina zaton cikin azumi ne, wani abu ya faru a ƙasar nan da ya nuna mana ashe har hurmar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen al'ummanmu bata kai ta zama ƙungiya ya fi wa mutane da yawa muhimmanci da cewa ƙungiyanmu muke ƙifaɗi ƙifaɗi, ko kada a ce ƙungiyanmu mun faɗi, ya fi wa mutane da yawa muhimmanci akan har hurman manzan Allah, mazharuddin, mazharuddin. Ina fatan mun fahimta, mazharuddin, wanda shi kaɗai ne addinin fa, shi kaɗai ne addinin. Ina yawan maimaita maganan Ibn Taymiyyah rahimahullah, yana cewa inna qiyama al-midhati was-sana'i lin-nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa qiyamuddin kullihi, wa suqutu dhalika huwa suqutu ad-din kullihi. Tsayuwan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na fassara tafsir na ma'ana kawai, shine tsayuwan addini. Ƙoƙarin taɓa wannan mutuncin shine rushewan addini. Idan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi yana na, addini yana nan. Idan za a taɓa wannan mutuncin, addini ya rushe daga foundation. To idan har ƙungiya, kowace irin ƙungiya ce, haddatawa in ina da ita, za ta sa mu rufe ido mu yadda za a iya masas da hurman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya nuna mun yi matuƙan nisa da fitrar musulunci. Ba na ce mun yi nisa da musulunci mun fita musulunci ba, mun yi nisa da fitra ta musulunci.
Mun mai da ƙungiyoyi a matsayin addini. To dole ƙungiyoyin nan sai mun mai da su matsayinsu. Wato muhawalat ne na tanziluddin, ba su ne addini ba. Addinin nan shine musulunci. Inna dina inda Allahi qat'i ne, wannan qat'i ne. Addinin nan shine musulunci. Misal ɗin nan shine Annabi Muhammad. Kowa masal, kowa ƙoƙari yake ya tabbaka wannan misalin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon ijtihadinsa. Kamar yadda nace, har Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar. Shi yasa ijtihadi suke yi, za su iya kuskure, za su iya daidai. Kuma babu wata mazhaba wadda za ta ce ni asta'asiru bil haqqi kullihi, ina da gaskiya cikin komai, saɓani na yana da ƙarya cikin komai. Da kaji mutum ya faɗi wannan, kasan ya sha giyan ta'assubanci, yana cikin mayan wannan giyan. Ina fatan mun fahimta. To ƴan uwa, wannan fitrar dole sai mun dawo nan wajen kafin mu iya hangen abubuwa da ahjam ɗinsu, mu iya watan gane abubuwa da matsayinsu na gaskiya. Amma matukan ba mu dawo nan wajen ba, za mu ta bugu a iska. Shi yasa lokacin da waƙi'ar ta faru, sai mutane suka so su koma jayayya akan neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rashin neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma mas'ala ce khilafiya, ko da yake khilaf din a cikin shakl ne, ba khilaf ne na haƙiƙa ba a haƙiƙaninsa, saboda kowa ya san mai taimako na gaskiya Allah ne. Watan ba mai yin abu sai Allah, ba mai hana faruwan abu sai Allah. Kowa ya san wannan, babu mai saɓani cikin wannan. Illa shin za a iya isti'ana da wani bawa cikin abin da Allah ya halatta isti'ana da shi, ko ba za a iya ba? Shin menene waɗannan abubuwan da za a iya isti'ana da wani bawa a ciki? To nan ne ake samun saɓani. Ina fatan mun fahimta. Nan ne ake samun saɓani. Sai wani ya ga saboda ƙila tughyanul madda alaihi, sai ya ga cewa babu abin da za a yi isti'ana da bawa a ciki sai abu maddi. Wani kuma sai ya ga a'a, za a iya isti'ana har gaba da abu maddi. Ina fatan mun fahimta. Saboda kuma fahimtar ma'anan isti'ana ɗin. Wata yana amfani da kalmar isti'ana, in ka so ka ce istighatha, in ka so ka ce tawassul, in ka so ka ce, to mas'ala ce dai ta saɓani wannan. So al'umma tana cikin sa'a a cikin wannan, kuma kowa ya riƙe matsayinsa da ikhlasi da iyakan ijtihadinsa, yana da lada. Matukan iyakan ijtihadinsa ne kuma ya haɗa sharuɗan ijtihadin, yana da ladan ijtihadinsa. Don haka ba dalili. Kuma wannan matsalan tun shekara aru aru ake saɓani a cikinta, ba a daina ba har yau. Saboda haka karkai tunanin hujjojin da za ka yi ta kawa za su ɗauke saɓani a cikin wannan matsalar. Karkai tunanin buga hujja da sauransu, domin kamar yadda ya ce, saɓani ne shakli a haƙiƙa, saɓani ne shakli a haƙiƙa, ba saɓani ne wato haƙiƙi ba. Amma abin da babu saɓani tsakanin duk masu fitra salima shine mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba abin da ake bari a taɓa shi ba, ba waje ne da ake kusantan wargi zuwa ga wajen ba. In dai har firanka da junanka, kai da ɗan uwanka ku yi fira ku ɗaga murya a inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah zai ce wannan abin yana ɓata aikin irin Abubakar da Umar, ba ma irin su ba da su ake wajaha ma magana a ƙauli mafi rinjaye.
To balle mukhataban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, balle fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har wane da wane za su yi fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su ɗaga murya, Allah ya ce an tahbata a amalukum wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun. To balle kuma magana da shi sallallahu alaihi wa sallam, magana a cikin janabinsa. Saboda haka yan uwa, wallahi wannan yana buƙatar mu koma zuwa hankalinmu gaba ɗaya, mu cire maganan ƙungiya, mu cire maganan mazhaba, mu cire maganan ni ƙungiyata na ina neman in nuna, don ina yawan faɗa wa 'yan uwa, wato in kana son ka kare gaskiya, ka kare gaskiya ba wai da niyan kana son ka tsiraita ƙungiyar da ba taka ba, ko kana son ka suturta ƙungiyarka ba. Idan kai wannan, to akwai hazzun nafsi cikin ƙoƙarin da kake, kuma ba za ka ga gaskiyan gaba ɗaya ba, don kana kallon shi ta gilashin ƙungiyanka ne. Ina fatan mun fahimta. Ka kare gaskiya akan cewa Allah ne ya umurni da kare gaskiya don yana gaskiya. Sawa'un zai hidimtawa fahimtarka, zai hidimtawa ƙungiyanka, zai hidimtawa iyayenka da kakanninka, ko ba zai hidimtawa duka waɗannan ba, wannan kuma wani abu ne daban. Don Allah mu koma cikin fitranmu, mu koma cikin fitranmu, kar mu bari wasa da siyasa na ƙungiyanci, shirme shirme wanda yake inhirafi ne daga fitra. Shi yasa na fara da maganan addinu wata dayo. Kar mu bari ya kai har wajen da za mu koma siyasa da hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu taru mai difa'i gwargwadon ikonmu, gwargwadon ikonmu ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba dole sai mun mai da abin wani rikici. Wato wani abu nake son faɗi, sai ina ganin da amfani faɗinsa ko ba amfani. Ba zan faɗi ne don nuna wai ko na yi addu'a Allah ya amsa ba. Zan faɗi dai kawai don ibra, kila ɗauki darasi a ciki. Bayan faruwan abin da na ga yanda al'umma ta rabu, wasu suna kare mai ɓarna, wasu suna yaƙan shi a ƙungiyance, na yi ta addu'a wajen Allah cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da gaskiyan daga bakin ‘yan uwan shi wanda ya abin, saboda ƙila idan gaskiyan ya fito daga bakinsu, Allah ya fito ya intaƙinsu da gaskiyan, ya intaƙinsu da kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda idan aka yi haka, ƙila al'umma ta koma cikin rushd ɗinta. Ina zaton Allah ya amsa wannan addu'a. An sami gwargwado haka ɗin. Ƙila daga cikin addu'o'in da Allah ya amsa wannan addu'a. Kuma abin da ya sa, saboda mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wuce mu bari ya zama abin da ake wa irin wannan shishigi ko wasa a cikinsa. Da haka uwa, don Allah mu kula sosai, mu kula sosai, mu koma cikin rush ɗinmu, mu gane addinin nan shine Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shine addinin nan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kada mu bari wani abu ya ɗauki hankalinmu ko ya ɗauki atifarmu lokacin da ake maganan hadhal janabul tahir, hadhal janabul a'zam, sallallahu alaihi wa sallam. Zan taƙaita da wannan insha Allah, so da ina tsoron an taƙi kalimatin tiqa'an, ina tsoron ta ya kar in yi faɗi abin da zai zama mathar na wata fitina kuma. Allah Ubangiji ya kare mu. A janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ina so in dawo ma da wata magana ce da Allah ya kwantar da ita bane, amma mu taru mu koma fitranmu, mu gane cewan janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da muke yi inna ma alaihi nudandinu, duk abin da kowa yake yi shine ƙoƙarin istibagh da wannan kalar, ƙoƙarin tadayyun da wannan addini ɗin wanda shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ƙoƙarin sa ke. Wato ina nufin dukkan muwaffaqo, dukkan wanda suke da gaske sun nufi Allah subhanahu wataala, abin da suke ƙoƙari kenan. Allah ya taimake mu. Kamar yadda na ce, in Allah ya yarda, a bi ni bashin muhadara mai zaman kanta akan abin da nake nufi da addini da attadayyun. Allah ya taimake mu. Za mu bar 'yan mintuna 5 da suka rage don tambayoyi idan akwai. Ai kila akwai tambaya. Ba tambaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.